Yayin da yake gabatar da huɗubar Juma'a ga jama'a a masallacin Juma'a na Jami'ar Abdullahi Fodio ta Kimiyya da Fasaha da ke garin Alero, Liman Yusuf Abdullahi Maga ya kira ga musulmi da su riƙa tsoron Allah a cikin jagorancinsu. Ya kuma kira ga matasa da su yi koyi da salon jagorancin Khalifa Umar bin Abdulaziz.
Dukkanin ku makiyaya ne, kuma kowannen ku za a tambaye shi gobe kiyama akan abin da Allah ba shi kiwo. Shugabanninmu na yanzu da kuma ku matasa ɗaliban jami'a, shugabanninmu na gaba, ku kula cewa shugaba mai adalci, shugaba nagari shine wanda ina ba talakawa haƙoƙinsu tun kafin su ce a basu. Saboda haka nan, kana shugaban ƙungiya, shugaba kake na party, shugaba kake a gari, na ƙaramar hukuma kake, kana shugaba na jiha, shugaban ƙasa kake, shugaban department kake, a faculty kake, a makaranta kake shugabanci, kowa a shugaban kake shugabanci, ka ba shi haƙƙin shi kafin ya roƙe ka.
Limamin ya kuma yi wa'azi kan gaskiya, amana, adalci da taimakawa mabukata. Daga garin Alero, Nasiru Sha'ibu, labarun NTA.